Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci. Karatu na 26, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada a manta, a karatu na baya mun tsaya inda Abdin ya ƙara mutuwa. Ka mutu a hannun babba, ka rasa shekara 21 na izza. Ɗaukacin shekarun izzarka sun sauko zuwa shekara 166. Lokacin da Abdin ya farka, yana tsaye a cikin dokar daji yana kallon bishiyu. Maimakon a baya da yake tafiya kai tsaye ya kira garin Abd, sai ya zaro shuɗin irit daga jakar tsafinsa. Tsawon lokaci yana kallon irin kafin da ya jefa shi sama yana murmushin takaici. Shuɗin irit ɗin da suka rage masa ba su da yawa, idan suka ƙare ba shi da damar samar da wata kurkukun lokacin. Nan muka tsaya wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Bayan 'yan mintuna yana jira, ya ƙarasa tsakiyar dajin, kamar dai a baya ya zana hatimi sannan ya kirawo garin Abd. Duk da an samu canji, to amma kaɗan ne za su iya kula da canjin a cikin hatimin da Abdin ya zana. Ya samar da hazo ya kewaye garin, sannan ya shiga ciki ya kulle ƙofa. Ya taka zuwa ɗakinsa ya shiga ya rufe ƙofa. A wannan karon ba halwa ya shiga ba, ya kishingiɗa kawai ya yi, ya kuma kalli rufin ɗakin ya shiga dogon tunani. Abubuwa da yawa sun faru a kurkukun da ta gabata. A ƙarshe ya faɗa hannun ruwan zaiba. Hakan ya sa dole ya rusa waccan kurkukun lokacin ta hanyar kashe ruhinsa. Saboda haka sai da ya amfani da wani shuɗin irit ɗin ya samar da wata kurkukun. Saboda a nan gaba idan ya mutu ya samu ya dawo daidai cikin dajin inda yake farkawa. Duk da cewa ƙarshensa da yadda ya mutu da kuma izzar da ya rasa bai yi masa daɗi ba, to amma kuma ya gano abubuwa da dama. Abubuwa wanda za su saka dole sai ya canza shirinsa. Da farko lissafinsa shi ne ya abokanci Juwaira da tawagarta. Daga nan sai ya janyo Taren da ikon sa na ɓangarensa. Da wannan mutane biyu zai ɗebe mutanen ƙauyuka da garuruwan da ke kan hanyar garin Abd kafin ya ƙara wa garin girma. Bayan nan kuma sai ya fuskanci Biyakis. Ko dai daular ta dawo ƙarƙashinsa cikin garin Abd, ko kuma su canza guri domin garin Abd dole zai ƙara girma kuma zai cinye daular baki ɗaya. Wannan shi ne shirinsa. Sai dai kuma bai yi tunanin akwai babbar runduna a ɓoye a Biyakis da sauran sassan nahiyar ba. Bai san me wannan runduna suke so su cimma ba, to amma dai ta bayyana koma me suke so, suna da buƙatar su rusa daulolin da ke wannan nahiya baki ɗaya. Sun sace 'ya'yan manyan sarakunan nahiyar baki ɗaya, sannan kuma sun haɗa Ura da Shuren faɗa. Sannan kuma sun haɗa Dikan da Biyakis da Dadiyan faɗa a wani salo na yaudara. Kuma me dalili? Hakan yana nufin Abdin ba zai shiga faɗa da Biyakis ya taimaka wa ruwan zaiba da mutanensa ba. Abin da ya kamata shi ne ya janyo Biyakis ɓangarensa ko kuma ma ƙarƙashinsa. Ta haka sai ya yi amfani da su ya karya tawagar ruwan zaiba da Nanata. Har yanzu dai yana buƙatar Juwaira. Za ta zama abu na farko da zai samu matsala a cikin shirin ruwan zaiba. Sannan kuma daɗin daɗawa ana buƙatar Tyren, wanda shi kuma zai taimaka a lokacin da garin Abd zai ƙara girma. Amma kuma dole yana buƙatar sabon shiri domin fuskantar Biyakis. A wannan karon ba faɗa ne zai kai shi ba, taimakon juna za su yi. Idan dai har ya kasance ita daular ta Biyakis da gaske ba ta tare da ruwan zaiba da kuma mutanen Nanata. A kurkukun da ta gabata ya bayyana ƙarara cewa Biyakis ba za su iya da tuggun ruwan zaiba da mutanensa ba, kamar yadda shi ma Abdin ba zai iya da tawagar ruwan zaiba shi kaɗai ba. Amma idan suka haɗa kai komai zai iya faruwa. Dole dai akwai dalilin da ya sa ruwan zaiba da mutanensa suke son su fara haɗa daulolin faɗa a tsakaninsu kafin su cin musu. Ko dai ba su da adadin yawan rundunar da zai iya ja da dauloli biyar a tare, ko kuma.
Kuma ba sa so duniya ta san me suke aikatawa. Tunda dai ya halatta dauloli su fafata a tsakaninsu. Ruwan Zaiba da Nanata za su iya fakewa a ƙarƙashin daulolin su rusa su. To kuma dai mai dalili, Juwaida da Taran sun yi kaɗan su taimaki Abdin a wannan yanayi da ya tsinci kansa. Dole yana buƙatar daula guda a ƙarƙashinsa. Daga bayanan da jaridu suka buga a kurkukun da ta gabata, Sarkin Biyakis ya fi kowa fikira da hikima a cikin sauran sarakunan nahiyar. Na farko dai shi ne ya yi ƙoƙarin hana rundunar Ura zuwa Shuren su je su kai hari. Duk da cewa a lokacin shi ma bai ga yaransa mata guda biyu ba da kuma namiji guda ɗaya, to amma hakan bai hana shi nutsuwa ya fuskanci abin da idanun basira ba. Wataƙila Ruwan Zaiba ya yi tunanin haka, saboda haka sai suka yi amfani da ɓarɓashin daular Dikan da Biyakis ta rusa a 'yan shekarun baya, suka kuma kawo babban birnin na Biyakis hari. Abdin bai je babban birnin ya ga haƙiƙanin abin da ya faru ba, to amma yana da tabbas ba rundunar Dikan ba ce kaɗai ta kai harin. Rundunar Nanata da Ruwan Zaiba suna ciki sun haɗe da mutanen Dikan. Za su nuna mutanen Dikan cewa za su taimaka masa su ɗauki fansa. Amma kuma a zahiri kawai so suke yi su rusa nahiyar baki ɗaya. Mutanen Dikan da yawa sun gudu nahiyar Shuren da Dadiyan. Su kansu ba fa za su so a ce dukkan nahiyar ta kife ba, domin kuwa idan haka ta faru ba su da sauran wajen guduwa. Mutum nawa ne a cikinsu za su iya haurawa zuwa wata nahiya? A daidai wannan lokaci sai wani abu ya ƙara bayyana a cikin ran Abdin. Yadda tsarin mulkin duniya yake tafiya a yanzu, Ruwan Zaiba da Nanata ba a ɓangare ɗaya suke ba. Ruwan Zaiba yana tare da daular Eustadium wadda ke mulkin dukkan daulolin duniya baki ɗaya. A cikin wannan dauloli har da Biyakis da Shuren da Ura da Dadiyan da Dikan. Kamata ya a ce mutumin kare wannan dauloli yake yi. To amma kuma ya haɗa kai da Nanata wanda ba ma sa ƙarƙashin daulolin. Suna so kuma su rusa nahiyar baki ɗaya. Wataƙila shi yasa ya rufe fuska saboda dai kada a gan shi. Shin damar Ruwan Zaiba Nanata yake yi wa aiki ko kuma dai akwai wani abun a ɓoye a ƙasa? Abdin ba zai san amsar wannan tambaya a yanzu ba, to amma kuma hakan bai hana shi yin shiri ba. Abu guda da ya sani shi ne dole yana buƙatar ƙarfin izza da fasahohi da zai iya kawar da Ruwan Zaiba. Domin ko da ya samu haɗin kan rundunar Biyakis, dole dai yana buƙatar ya kawar da Ruwan Zaiba da kansa. Sarkin Biyakis a iyakacin saninsa ba shi da ƙarfin fuskantar Ruwan Zaiba ko kaɗan. Shi ma Abdin ɗin ko da da taimakon garin Abd ba shi da ƙarfin fuskantar Ruwan Zaiba a yanzu. Ruwan Zaiba wata halitta ce wadda hatta allon tsarin ruhinsa yake kira da babba. Abdin kansa bai san me hakan yake nufi ba, amma dai daga binciken da ya yi ya gano cewa babba wani muƙami ne da allon tsarin ruhin kowane ma'aboci izza ya amince da shi. Mutanen duniya da aljanu su ne suka zauna suka fitar da tsarin matakan ƙasai da jemai da sammai da kuma deba. To amma allon tsarin ruhi bai san da wannan matakai ba. Ko kuma dai a ce duka wannan matakai ba su kai matsayin da allon tsarin ruhin zai gane su ba har ma ya saka musu suna. Akwai wani mataki a gaba da deba, ko kuma dai wani mataki wanda baya bin ƙa'idar wannan matakai da mutane da aljanu suka zauna suka hakimta, wanda wannan mataki allon tsarin ruhi yake kiran ma'abota da wannan mataki da suna babba. Ruwan Zaiba babba ne, Abdin ya fi kowa sanin haka. Domin kuwa ba wannan ne lokacin na farko da mutumin ya kashe shi ba. Fuskantar mutumin sai an shirya. Abdin ya ja dogon numfashi ya rintsa ido. Yana da takobinsa da kuma jerin fasahohi da suka rage masa, sannan kuma ga wani sirtaccen ruhi da yake ajiye da shi. Daɗin daɗawa ga wasu ƙarin fasahohi sabbi guda biyu, macijin walƙiya da fitan jam, duk da yake ba wasu manya ba ne a cikin jerin abubuwan da ya tanada, to amma dai Su ma abubuwa ne wanda za su iya taimakawa. Yana buƙatar ƙarin fasaha, to amma abu mafi muhimmanci a gurinsa shine izza. Da adadin izza 1000 zai iya tare ikon ruwan Zaiba ya bijire masa. Sannan kuma da taimakon garin Abd da fasaha mai ƙarfi zai iya fuskantar mutumin gaba da gaba. A irin wannan faɗa dukkan izzar da Abdin ya tara za ta iya ƙarewa. Saboda haka zai yi amfani da mutanen da garin Abd ya cinye idan ya sake ƙara girma ya fafata da ruwan Zaiba. Sai dai wannan karan zai tabbatar ba mutanen ƙauyukan Nanila da Wuran garin ya ci ba. Abdin zai tabbatar da cewa mutanen ruwan Zaiba garin ya ci. A kurkukun baya, mutanen da suka kama Abdin suka kai shi gurin ruwan Zaiba sun bayyana masa cewa ya kashe musu mutane. Hakan yana nufin a cikin mutanen da suka mutu, mutanen da Abdin ya amfani da ruhinsu wajen samar da fasahar takobinsa, har da rundunar ruwan Zaiba. Zai so wannan karin ya ci rundunar sama da yadda ya ci ta a baya. Kaga ta haka zai jefi tsuntsu biyu da tsakuwa ɗaya. Ya kashe rundunar kuma ya yi amfani da ruhinsu ya yaƙi ruwan Zaiba. Ya duba agogonsa, lokaci ya yi. Ya fito kan katangar ya tari tawagar Juwaira. Ko kaɗan babu wanda a cikinsu yake da masaniya akan abubuwan da suka faru a baya. Abdin ya kalli Laruri ya yi murmushi. A wancan kurkukun da ta wuce babu wannan murmushin da ya yi. Abdin ya san murmushi ɗaya kacal zai iya canza akalar abubuwan da za su faru a wannan kurkuku. To amma bai damu ba. Yana so ya tabbatarwa da baiwar cewa a wannan karan babu imani. Ya buɗe musu ƙofa suka shigo. A wannan karan wata ɗaya kacal ya samu a matsayin kyauta saboda yanayin yadda kurkukun take aiki. Ko da ya maimaita komai irin na baya sak, ba fa zai samu adadin izzar da ya samu a baya ba. A ƙarshe, duk da ya kashe Laruri, ya kori malaman ikon Sani, ya kuma kama taron, izzar da ya samu ba ta fi shekaru 3 ba, duk kuma da yawan halwar da ya yi a ɗan tsakanin watan. Har yanzu idan ka lissafa bai ƙarasa shekaru 170 ba, balle ma ya yi tunanin komawa shekaru 246 lokacin da garin zai ƙara girma. Asali ma izzarsa ƙasa ta yi ta dawo shekaru 159 saboda yawan fasahohin da ya amfani da su a wajen yaƙin da ya gabata. Wani abu da kurkukun baya ta haska masa shi ne shekarun da garin Abdu zai ƙara girma sun ragu. Bai san me ya janyo ragin ba kuma ba shi da tabbas akan ko wannan ne lokaci na ƙarshe da hakan za ta faru. To amma zai daidaita izzarsa a matakin shekaru 200 har zuwa lokacin da zai shirya wa ƙarin faɗin garin. Wannan karan aikin taron zai canza. Saboda haka yana kore Muwadda da sauran malaman ikon Sani ya koma cikin gari ya kuma fito da taron. Bayan ɗan lokaci suna kallon kallo, ya dube shi ya ce, "Kuna kama da shi." Yana magana yana gyaɗa kai kamar ya gano wani abu mai muhimmanci. Da bakina taron bai yi niyyar magana ba, to amma ya san ya riga ya zo hannu, kuma Abdin shi ne shugaban mutanen da ke cikin garin. Idan har yana so ya tsira, to dole a yanzu ya nuna ya miƙa wuya, daga baya sai ya nemi hanyar guduwa. Ruwan Zaiba, lalle jini baya ƙarya, in ji Abdin, har yanzu bai daina gyaɗa kai ba. Taron ya haɗe gira. Ya buɗe baki zai yi magana to amma ya rufe. Can dai ya ce, "Wace alaƙa ce a tsakanina da shi?" Abdin ya buɗe baki kamar ma bai ma gane tambayar tasa ba. Aka ce shi ne shugaba Sani, mahaifinka. Taron ya ji tattaunawar da aka yi tsakanin ƙanin mahaifinsa Muwad da kuma Abdin kafin ma su fara fafatawa ɗazu. Kuma ya ji sanda Muwad ya bayyana wa Abdin cewa su ma a wajen suka ga mutumin. Saboda haka dai, ko dai Abdin bai yarda da abin da ƙanin mahaifin nasa ya faɗa ba, ko kuma dai kawai tsokanarsa yake yi, ko kuma bugun cikinsa yake. Ya ma fi tunanin na ƙarshen, saboda haka ya ce, "Idan kana son ka san wani abu, kawai ka tambaya."
Abdin ya murmushi, tunda saurayin ya fito masa a mutum, to shi ma bari ya fito masa haka. Me alaƙar ku da shi da har ya yadda ya yi muku aiki? Ina ganin ba don shi ba, da ba za ku iya fasa ƙofar garin nan ba. Haka ne? Taron ya yi shiru yana kallon ƙasa. Bayan ɗan lokaci ya ɗago kai ya ce, mutum 3,000 matakin ƙasa, 500 matakin jemai su yake so a bashi a matsayin sojan haya. Ban goyi baya ba, saboda bai gaya mana abin da zai yi da su ba, ko babu kuma 'yan uwanmu ne ɗalibai. Daga ƙarshe ƙanin mahaifina ne da sauran manyan malaman makaranta uku suka yanke shawarar farashin ya yi, idan dai har a cikin garin nan za su samu abin da suke nema. Ya ɗan yi shiru yana kallon Abdin, ko zai ga wani canji a kan fuskarsa. Abdin bai motsa ba kuma fuskarsa ba ta canza ba. Amma kuma a cikin ransa lissafi yake yi. Tabbas ya yi tunanin wani abu mai kamar haka zai iya faruwa. To amma ya fi tunanin cewa ruwan zaiba zai nemi ikon Sani su tsame hannunsa daga duk abin da zai zo ya faru a nahiya. Ko kuma ma ya nemi su zama shaida akan wani abu na ƙarya wanda daular Stadium ko kuma wasu manya a duniya za su nemi ƙarin bayani idan sun ji abin da ya faru. Abdin bai yi tunanin mutum kamar ruwan zaiba zai nemi taimakon sojan haya har ƙaramar ƙananan sojoji ma wanda za a ce ƙasai ko kuma jemai ba. Faɗi ba mu da tausayi, mugaye ne mu, ba mu damu da rayuwar na ƙasa da mu ba, in ji Tairan yana murmushin takaici. To amma kai ma da laifinka, da a ce ka amince ka ba mu kaso 50, da hakan ba za ta faru ba. Kuma na tabbatar makarantu ba adadi za su yi irin daidai abin da muka yi, ko kuma ma sama da haka. Abdin ya ja dogon numfashi. Tairan ya yi masa mummunar fahimta. Ba wai abin da suka aikata ne ya sa ya yi shiru ba. A duniyar Izza kowa zai iya yin haka. Abin da yake tunani shine mai yasa ruwan zaiba da mutanensa kawai daulolin nahiyar suke hari, banda makarantun izzar da ke nahiyar. E, tabbas makarantun izza manya a wannan nahiya babu su, to amma kuma suna da yawa kuma za su iya ba su matsala. Dole dai akwai wani ƙulli a ƙasa. Abdin ya kaɗa hannu ya share zancen. Ina so ka je ƙauyuka uku. Daga nan ya maimaita masa buƙatar baya da kuma alƙawarin sinadarin ki kamar yadda suka yi a wancan kurkuku. Bai yanke shawara akan abin da zai yi akan makarantar ikon Sani da kuma mutum 3,500 da suke niyyar bawa ruwan zaiba ba. Duk da makarantar ba su samu nasarar shigowa garin Abd ba, dole ne su cika alƙawarin da suka yi da mutumin. Maimakon hana su cika wannan alƙawari, Abdin yana so ya ga me ruwan zaiba zai yi da mutanen da yake nema. Ta haka a gaba zai yi maganin matsala abin kafin ma ta zo ta faru. Bayan ya gama da Tairan sai ya fito ya kuma nufi ƙofar gari wajen Gimbiya Juwaira. Kamar a baya, a wannan karan ma Gimbiyar ta ƙara yawan izzarta. Ɗan taimako kaɗan take buƙata daga gurinsa ta kai matakin da yake buƙata kafin su zo su fuskanci Biyakis. A daidai wannan lokaci, Abdin ya zo jikin wani gida. Sifar gidan iri ɗaya ce sak da gidajen da ke sashen. To amma yana kallon gidan ya ɗan haɗe gira kaɗan. Mutane da yawa ba za su ga bambanci ba, to amma Abdin ya gani. Ya san komai a garin domin garinsa ne. Yanayin sinadarin ki da ke cikin gidan ya yi ƙasa da kaso 3 cikin 100. Babu kowa a cikin gidan wanda za a ce yana zuƙar sinadarin ki, saboda haka sinadarin bai kamata a ce ya yi ƙasa ba. Duk da ya kula, amma bai tsaya ba. Idanunsa kawai kallon gidan suka yi sau ɗaya kacal na tsawon daƙiƙa 2 in ba ma tare da sun canza ba, kafin ya wuce gaba ya ci gaba da tafiya. Minti guda bayan ya ci gaba da tafiya ya tsaya cak. A halin yanzu yana kan wani layi mai faɗi. Daga layin za ka iya hango babban titi wanda zai kai ka zuwa ƙofar garin. Me amfanin ka ci gaba da bina idan ba za ka yi magana ba? In ji Abdin. Ya juyo a hankali ya fuskanci ƙarshen layin Inda wani mutum yake zaune a kan doki. To a nan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Kurkukun Lokaci, sai a biyo ma karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.